Suratul Ra'd. Wannan sura an raɗa mata suna Suratul Ra'd saboda a cikinta a aya ta 13 Allah ya ambaci ar-ra'd, wa yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal mala'ikatu min khifati. Abinda ake nufi da ar-ra'd shine tsawa ko araduwa, wannan rukukin da ake ji a yayin da ake ruwa ko za a yi ruwa. Wannan sura bisa ga zance mafi rinjaye an saukar da ita ne a Makka, duk da waɗansu malamai suna gani a Madina aka saukar da ita, amma waɗanda suka fi rinjaye cikin magabata Abdullahi ɗan Abbas, Sa'id ibn Jubair, Mujahid ibn Jabr, Ata ibn Abi Rabah, Ikrima Maula Abdullahi ibn Abbas da kuma Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri duk sun ce a Makka aka saukar da ita. Wannan sura ita ce sura ta 13 a cikin jerin gwano na surorin Alƙur'ani idan ka ɗauko daga suratul Fatiha. Wannan sura tana kunshe da ayoyi 43, tana kunshe da kalmomi 854, tana kunshe da harufa 3,450. Wannan sura babban abin da ke kunshe a cikinta na saƙo shine saƙon Allah da dama shine mafi rinjaye a cikin surorin da aka saukar a Makka. Wato saƙo na tabbatar da gina imani a zukatan mutane da kuma tabbatar da tauhidi, kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita shi a cikin ayyukansa, kaɗaita shi a cikin sunayensa da siffofinsa, da kuma kaɗaita shi a cikin cancantarsa da bauta ba tare da abin tarayya ba. Sannan kuma surar tana fito da matsayin Alƙur'ani da bayanin mu'jizar Alƙur'ani da kuma darajojinsa da ilimummukan da suka da Alƙur'ani ya kunsa na al'amuran da suka shafi addini da al'amuran da suka shafi rayuwa. Idan ka ɗauki wannan sura daki-daki, za ka fahimci cewa za mu amfana da yawa idan muka bi darasinta a cikin nutsuwa. Kaɗan daga cikin abin da za mu koya a cikin wannan sura, za mu koyi ɗaya daga cikin jigajigan abin da take karantarwa shine wato imani. Kusan dukkan rukunan imani ɗin nan guda shida babu wanda wannan sura bata taɓa shi ba. Ta taɓa bayani akan imani da Allah, ta ambaci Allah a wurare da yawa. Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-'arsh. Ta ambaci Allah cikin Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad. Ta ambace shi cikin walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Sannan wannan sura ta yi magana akan mala'iku, wanda yake nuna ishara akan imani da mala'iku cikin rukunan imani. Ta ambaci mala'iku cikin wa yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal mala'ikatu min khifati. Ta ambaci mala'iku cikin wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Ta ambaci mala'iku cikin lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Kamar yadda wannan sura ta yi magana akan imani da manzanni, manzannin Allah gaba ɗayansu, walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wama kana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi idnillah likulli ajalin kitab. Sannan kuma ta yi magana akan shugaban manzanni cikamakin annabawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da kuma gaskiyar risalarsa. Kadhalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umam litatlu alaihim alladhi awhayna ilaik wa hum yakfuruna birrahman. Ta kuma ambace shi a ƙarshen surar wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Kamar yadda kuma ta yi magana akan imani da littattafan Allah, musamman kuma imani da wannan Alƙur'ani wanda shine gagara badau kuma gagara koyo a cikin dukkan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Ta yi magana akan Alƙur'ani da ayoyinsa tun a farko-farkon surar Alif Lam Mim Ra Tilka ayatul kitab. Wannan ana magana akan Alqur'ani ne, kamar yadda ta fassara da kanta a can gaba cikin walau anna qur'anan suyirat bihil jibal aw qutti'at bihil ardu aw kullima bihil mauta. Sura ta yi magana akan imani da ranar kiyama a cikin wa in ta'jab fa'ajabun qawluhum a idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid ulaika alladhina kafaru bi rabbihim. Ta yi magana akan imani da tashin kiyama cikin la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Ta kuma yi magana akan rukunin imani na shidda, wato imani da kaddara, cikin yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab, inda Allah ya magana akan iliminsa da kuma kaddararsa da ikonsa akan ya tabbatar da abin da ya ga dama, ya soke abin da ya ga dama, domin shine mai iko akan abin da yake so. Wannan sura ta karantar da tauhidi cikin dukkan nau'ukansa guda uku. Tauhidin rububiyya, wanda yake nuna aikin Allah, wanda yake nuna isar Allah, wanda yake nuna mulkin Allah da yanda Allah yake gudanar da kauni ba tare da wani ya taya shi ba, wanda kuma yake nuna abubuwan mamaki da banƙaye akan yadda Allah yake gudanar da wannan duniya. Wannan tun daga kan farko-farkon surar, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-'arsh wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amr yufassilu al-ayat la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun wa huwa alladhi madda al-arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara. Duk zuwa ƙarshen inda Allah ya ce inna fi dhalika la ayatin liqaumin ya'qilun. Duk wannan bayani ne akan tauhidur rububiyya. Sannan za mu koyi yadda surar ta koyar da mu tauhidul asma'i was sifat, wanda yake nuna yadda Allah Maɗaukakin sarki ke da sunaye kyawawa da siffofi masu cikan kamala, wanda da su ne ake gane girman Allah, ake gane darajar Allah, ake gane siffofin Allah da suke sa wa bawa ya ƙaunace shi kuma ya ji tsoronsa duka a lokaci guda. A cikin nan ne muka ji inda Allah ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in 'indahu bi miqdar. Sannan kuma za mu ji kuma inda Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu waɗansu darussa akan tauhidul uluhiyya, wanda ke karantar da mu kaɗaita Allah a cikin bautarsa, ta yadda babu wani da ya cancanta a bauta masa sai shi kaɗai. Kamar da ya kaɗaita a cikin rububiyya, shi kaɗai ke aikace-aikace, ba mai tarayya da shi a cikinsu. Ya yi halitta, ya riƙe halittar, ya gudanar da halittar, idan ya ga dama ya kauda ita daga rayuwa ba tare da sa hannun kowa ba. Haka kuma shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, tunda shi kaɗai ne ke yin waɗancan ayyuka ba tare da wani ba. Mun ji wannan kuma za mu ji shi a cikin qul man rabbus samawati wal ardi qulillah qul afattakhadhtum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a. Wannan duka magana ce akan tauhidul uluhiyya. Wannan sura kuma bayan gina tauhidi da imani, ta kuma yi magana akan yadda ake gina addini ta hanyar ibada da sauran aikace-aikace na wanda aka umarce ka, sallah, zakka da sauran ayyuka na addini wanda in ka haɗa su da imani su ne suke gina addini gaba ɗaya. Sannan bayan su kuma abin da ya shafi mu'amala tsakanin bawa da bawa, abin da ya shafi alkawari, abin da ya shafi amana, abin da ya shafi sada zumunta, abin da ya shafi kyautayi tsakanin al'umma, wanda shi zai cika wa mutum rayuwarsa bayan ya cika addini haƙƙin Allah, sai kuma ya cika mu'amala na haƙƙi tsakaninsa da mutane. Duk wannan za mu koya a cikin inda Allah Maɗaukakin sarki ya yi jerin gwanon bayani akan bayin Allah nagari waɗanda suke da nagarta ta addini da nagarta ta mu'amala. Alladhina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata. Sannan ya faɗi sakamakon su, ulaika lahum uqbad dar. Sannan Allah yayi magana akan ƙarshen sakamako na aljanna, inda Allah yayi magana akan aljanna da waɗanda za su shiga, wa man salaha min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim. Sannan kuma Allah yayi magana akan ƴan ɗaya gefen waɗanda Suka ƙi su kyautata ibada na haƙƙin Allah, suka ƙi kuma su kyautata mu'amala na haƙƙin sauran mutane. Wallazina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Waɗanda suka ɓata rayuwarsu ba su bauta wa Allah ba, suka kuma cutar da sauran mutane, Allah ya ba su dama suka ɓata, ba su ci amfanin wannan damar ba, suna da ‘'yan uwansu ba su haɗa zumunci da su ba, yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, alƙawura da ke tsakaninsu da mutane, yanquduna al-mithaq. Ballantana kuma abin da ya shafi idan Allah ya ba su shugabanci ko wata dama akan dukiyar mutane, su kuma suna barna, su yi cuwa-cuwa, su yi babakere akan dukiyar mutane, su kuma yin adalci a cikin al'amuran mutane, suna ɓata ƙasa, wa yufsiduna fil ard. Irin waɗannan Allah ya tara su a matsayin tsinannu, ula'ika lahumul la'natu, kuma Allah ya ce dukkan su ‘yan wuta ne, wa lahum su'ud dar. Sannan bayan haka, wannan sura bayan ta karantar da mu addini, kuma 'yan boko akwai abin da za ku koya a cikin wannan sura. Wannan sura tana daga cikin surori na Alƙur'ani da suke da wato ayoyin da za su zama jagora, musamman kuma a ɓangaren kimiyya da fasaha, musamman a bincike na ilimin ɗan adam da kuma ilimin rayuwa. Wannan sura tana da waɗansu ayoyi da ƙwararru a sanin kimiyya, waɗanda kuma suke da sanin kimiyyar Alƙur'ani, suke iya gane yadda Alƙur'ani ya zama ɗan ba da yake buɗe idon mutum wajen sauƙin gane yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sahale al'amura da ake iya fahimtar su ta hanyar bincike na kimiyya da fasaha a cikin ilimin zamani. A cikin ilimin muka na natural science, musamman ɓangaren astronomy, ɓangaren soil sciences, ɓangaren wato hydrology, ɓangaren biology, da dukkan ɓangarori da yawa na natural sciences, wannan sura ta yi magana a kansu. Ta yi magana a kan yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna abubuwan mamaki a cikin sararin samaniya da abubuwan halitta wanda in ba bincike na kimiyya ba, ɗan adam ba zai iya hango su ko ya gano su ba, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da ishara a kansu wanda bincike ke iya sa a gano su ta hanyar astronomy. Rafa as-samawati bi ghairi amadin tarawnaha, yadda Allah ya ɗaukaki sama, ta yi sama ta yi ƙololuwa, amma kuma ba tare da an sa ginshiki a ƙasa da yake tare ta ba. Wannan wani abu ne na ban mamaki a ilimin kimiyya da zai sa abu mai nauyi ya yi sama kuma ba tare da wani abun da ya riƙe shi ba, amma yana tsaye a sama. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani a cikin wannan aya wanda zai taimaki bincike akan ilimin astronomy. Haka kuma bincike akan wato bincike akan ilimin canjin yanayi wanda ake ce masa climatology, wanda yake binciken yanayin wato hadari da yanayin tsawa da yanayin girgije da yanayin da ke canza al'amari a koma zafi, a yi sanyi, a yi ruwan sama, a ɗauke ruwan sama, da dukkan abubuwan da ake yin bincikensu a ɓangaren wato a ɓangaren binciken kimiyya ta yanayi. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani akan wannan cikin huwa alladhi yurikumul barqa khawfan wa tama'an wa yunshi'u as-sahaba thiqal wa yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal mala'ikatu min khifati. Haka kuma ilimin da yake bincike akan ruwa idan Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi, da yanayin yadda ruwa ke amfanan ƙasa, ya amfani tsirrai, ya amfani ɗan adam, wanda wannan bincike ne a cikin kimiyyar hydrology. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani akan wannan cikin anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala sailu zabadan rabi'a. Kamar yadda kuma bincike na bayan ruwan ya sauka akan ƙasa, yaya ake haɓaka ƙasa ta samar da amfani mai yabanya, ya za a yi wata ƙasar kuma duk da ruwa ya sauka amma ba dole ba ne ƙasar ta zama ta dace da ba da yabanya mai yawa. Bincike na kimiyya ke iya sa ka gane nan ƙasar gashi da alamar da jikan ruwa amma baya da kyakkyawan fertility. Wannan bincike ne na kimiyyar ƙasa na soil sciences ke iya sa a gano wannan, wanda Za mu iya fahimtarsa a cikin faɗin Allah ta'ala: wa fil ardi qita'un mutajawirat wa jannatun min a'nab wa zar'un wa nakhilun sinwan wa ghayru sinwan yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Allah ya ce a bayan ƙasa akwai wurare na filaye na noma, mutajawirat, suna wato suna maƙwabtaka da juna, ga wannan filin, ga wannan filin, amma nan fertile land ne, wannan kuma ba fertile land ba ne. Sai Allah ya ce mutajawirat, gashi suna kama da juna, wannan an shuka dabinai, wani dabino idan an shuka sai ya fito ya zama sinwan, ƙwaya ɗaya ne amma sai ya fito da rassa daga tushensa, wani kuma wa gairu sinwan sai ya fito ƙwaya ɗaya. Yusqa bi ma'in wahid, da dabinon da inabin da tsiron da ake shukawa, da wanda ake dasawa, da wanda yake yaɗo a bayan ƙasa, da wanda yake yin dogon bishiya, dukkan su yusqa bi ma'in wahid, ruwa ɗaya Allah yake saukarwa gaba ɗaya a kansu, amma wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Allah ya ce abin mamaki sai kaga wani yafi wani daɗi, wani yafi wani zaki, wani yafi wani bauri, wani yafi wani tsada, wani yafi wani, kuma duka a ƙasa ɗaya aka shuka. Bincike ne na ilimin kimiyya zai iya sa a gane a cikin qita'un mutajawirat me ya dace in shuka a nan, kuma yaya kwantitin abin da zan iya tsammani wannan wurin zai iya bayarwa. Wannan duk yana cikin abin da za a iya amfana daga wannan sura. Ana kuma iya amfana akan shi kansa ɗan adam da halittarsa da abubuwan da suke composition ɗin jikin ɗan adam a cikin ilimin biology, ba shi ɗan adam kaɗai ba, da dukkan sauran wato halittu waɗanda suke da rai. A cikin faɗin Allah ta'ala, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidul arham wa ma tazdad. Allah ya ce kowace mace Allah shi ya san wannan macen menene zai iya shiga cikinta, menene wanda ko ya shiga zubewa zai yi ba za ta iya ɗaukar ɗa ba, wace ce kuma wanda idan ta ɗauka ma taghidul arham wa ma tazdad, mahaifar za ta iya wato tsukewa sai ya zama ba a daɗe ba an haifa, sai a haifi ɗan bakwaini, a haifi ɗan wata 6, a haifi wani ma sai an sa shi a cikin umbuba, wani kuma a yi wata taran kuma sai an ƙara wa mata zdad sai ta ƙara. Da kuma a cikin dabbobi wata ta haifi ƙwaya ɗaya, wata ta haifi biyu, wata ta haifi uku, ko a cikin mutane a samu wata ta iya haifan ba kawai ƴaƴa biyu ko uku ba, har a iya samun wadda ta haifi sama da haka. Allah ya ce Allah shi ya san haka, kuma shi ya san sanadiyar da take sa a haifi yaro ɗaya ko a haifi sama da haka, a haifi wanda zai cika kwanakinsa, a haifi wanda shi kuma ba zai cika kwanakinsa ba. Bincike na kimiyya yana iya sa a gano wanda idan ta haifi ta ɗauki wannan yaron za ta iya kaiwa ta haifa da kanta, da kuma wanda ba za ta haifa da kanta ba. Wannan shine ma taghidul arham wa ma tazdad. Allah ya ce duk wannan wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Duk wannan a wurin Allah yana rubuce kuma Allah ya kaddara shi. Bincike naku zai iya sa yanda za ku sauƙaƙa rayuwa wa mai haihuwa a gane wannan ba za ta haihu da kanta ba sai an taimake ta an yi mata CS, wannan kuma za ta iya haihuwa da kanta. Wannan duka binciken na kimiyyar rayuwar ɗan adam da kuma gangan jikin ɗan adam da sauran halittu, wannan zai taimaka wa ɗan adam wajen sauƙaƙawa kamar yadda Allah ya nuna ishara akan wannan aya. Haka kuma a cikin wannan sura za mu fahimci wato laws of positive and negative, yadda ake samun a cikin ilimin kimiyya da kuma human psychology a ce wannan mutumin yana tare da abubuwa biyu kuma kishiyoyin juna ne. Wannan mutum mai fushi ne amma a lokaci ɗaya kuma mai fara'a ne. A lokaci ɗaya wane mutumin kirki ne, amma in ka zo masa a ɗaya ɓangaren kuma sai ka ɗauka ashe mutumin banza ne. Za a iya samun kuma wato wannan dai duniya koya maka cewa babu wani abu da Allah ya yi shi ya zama koyaushe iri ɗaya. Kowane abu za ka karance shi, ka karance shi akan fiskokinsa duka biyu, ta yadda in ya zo maka a wannan fuskar za ka iya mu'amalantarsa a fuskar da ta dace. In ya zo maka a ɗaya fuskar, kai ma sai ka zama chameleon ka koma ɗaya fuskar. Idan baka karanci kimiyyar sanin ɗan adam ta wannan fuskar ba, za ku yi ta faɗa da mutane kuma ka kasa gane yaya wane yake. Amma in ka karance shi ka gane cewa a jikin kowane ɗan adam akwai abubuwa biyu, positive da negative. A cikin sauran abubuwa na abun da kake mu'amala da su, ko motar hawanka ko gidan shiganka, ballantana iyalanka, akwai lokacin positive, akwai lokacin negative. Shi yasa wannan sura Ta nuna a cikin ayoyi da yawa yadda Allah yake halittar abubuwa, abu ne guda ɗaya amma yake kunshe da fuska biyu. Misali, Allah ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidul arham wa ma tazdad. Da ragewa da ƙarawa kishiyoyin juna ne, ragewa da ƙarawa. Allah ya ce ana samu a cikin mahaifar mace, a samu ragewa, a samu ƙarawa. Idan bincike bai sa ba sai ka ɗauka ƙarawa zai yi, tana iya ragewa kuma a yi asarar abin da ke cikin. In ko ka ɗauka ragewa ne sai ka zo ka taɓa, kana iya taɓa lafiyarsa ya zama bai yi rai ba saboda Allah ya ƙaddara wanda zai ƙara ne. Haka kuma Allah ya ce sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi. Allah ya ce duk ɗaya ne a wurin Allah, da wanda yayi magana a ɓoye da wanda yayi magana a bayyane. Amma kai a wurin ɗan adam ba ɗaya ba ne. Da wanda yayi magana a zuciyarsa yana kallon ka, da wanda yayi magana ya fito da shi ba iri ɗaya ba ne. Akwai wanda in ka dube shi labarin zuciyarsa sai dai ka gani a fuskarsa, amma ba za ka iya jin abin da zuciyarsa take faɗa ba. Allah kaɗai shine alimun bi zati sudur. To kai ka sani in kana mu'amalantar ɗan adam, abin da ya ɓoye kai ba za ka iya sani ba, sai Allah ne kawai ya sani. Shi yasa har Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce da shi munafukan da suke kewaye da kai la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, kai baka san su ba, mu muka san su. Amma ƙoƙarin da za ka yi na kimiyyar mutane zai sa ka gane wala ta'rifannahum fi lahnil qawl. Sai dai ka rinka binciken su ta hanyar me suke faɗa, sai maganar su ta baka alama akan ashe sharri yake nufi. Amma in ka ce zaka bi ta mutum haka kawai, a zahirin sai yana iya nuna maka positive alhali negative ne. Kamar yadda kuma a cikin wannan sura za mu ji inda Allah madaukakin sarki ya ce huwa alladhi yurikumul barqa khawfan wa tama'a. Allah shine wanda yake nuna muku walqiya, walqiyar ta razanar da ku, sannan a lokaci guda kuma ta baku hope. Da wannan walƙiyar ne kuke tsammani za a yi ruwa, da wannan walƙiyar kuma kuke jin tsoro idan aka yi tsawa za ta iya kashe ku ko ta kashe wani ko ta ɓata wani abu cikin abin da kuke so. Abu ɗaya ne amma yana da positive yana da negative. Sai ka ɗauki positive ɗin sai ka ɓuya ta yadda negative ɗin ba zai cuce ka ba. Kamar haka ne kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan. Allah gare shi ne dukkan halittun duniya suke sujada gare shi. Wani yana yi ne don son rai, wani kuma yana yi don an sa shi dole. Don haka a cikin mutane da kake mu'amala da su, akwai wanda yana yin maka saboda dole ne, saboda wani abunka da yake fata ko saboda ya ga kafi ƙarfinsa. Amma inda za ka ɗaga ido a wurin ba zai yi daidai ba, shi ba zai taɓa yi ɗau'ar ba sai dai karhan. Don haka sai ka sanya za ka yi mu'amala da wanda ka san in ka bar masa amana zai iya tsayawa ya riƙe wannan amanar ko baka nan, shi wannan zai maka ɗau'an. Amma akwai wanda sai karhan, kuma dukkan su kana buƙatar su, ba za ka iya koran kowa ba, dole ka haɗo su. Mai ɗau'an sai ka iya barin masa amana, mai karhan sai ka sa yayi a gaban ka saboda akwai kwarewa zai yi mai kyau, amma shi sai an sa masa ido. Da irin wannan ne muka ji Allah ya ce kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Allah yana buga muku misali akan gaskiya da ƙarya. Ai abubuwa ne kishiyoyin juna, amma Allah ya haɗa su a wuri guda. Kamar yadda Allah ya ce yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit. Allah ya goge wani abun, wani abun kuma bayan ya goge ya sake dawo da shi. Wannan yana nuna Allah a cikin ƙaddararsa, a cikin tsari na al'amuran gudanar da mu, akwai abin da zai iya faruwa da kai sai Allah ya canza. Wannan dalilin yake nuna bukatuwarka akan kullum kai addu'a. Allah zai iya ya kaddara cewa za ka yi hatsari a yau, amma in Allah ya ga dama idan ka yi addu'a kafin ka fita, sai Allah ce a goge hatsarin, a mai da shi razana kaɗai, sai dai a zo a yi haka kamar za a buga sai ya wuce, sai ka yi tsaki, amma baka yi jini ba kuma ba a yi rauni ba. Wannan shine ma'anan yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu abun da ke canza kaddara sai addu'a. Addu'a tana iya sa da an rubuta maka za ka yi gajeren kwana, amma in kana addu'a akan Allah ya baka tsawon kwana, sai Allah ya ce a ƙara masa. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. Amma wa indahu ummul kitab, duk abin da kaga ya faru da kai to ya dace da abin da yake cikin lawhul mahfuz. Dama akwai abin da Allah ya rubuta shine zai faru da kai. Don haka addu'arka da kiyayewarka yana iya sa abin da da zai samu wani kai ba zai same ka ba. Idan ya zama kana da extra kiya a wajen tuƙi, kana da extra kiya a wajen me zaka ci, me zaka sa, wa za ka yi mu'amala da shi, ina za ka je, ina ba za ka je ba, yana iya sa ka zama Ka samu safety da security a waɗansu abubuwa naka. Wanda kuma bai da irin wannan sai je faɗa a cikin haɗari. Wannan duka yana cikin yamhullahu ma yasha wa yuthbit. Ba a yi wa Allah wayo in Allah ya kaddara abu kaza zai same ka, amma idan kana ɗaukan mataki na gyara, sai Allah ya goge fitina, sai ya kawo maka sauƙi. Wannan shine amfanin da ɗan adam zai rinka taka tsantsan domin Allah ya rinka goge masa matsala, ya rinka kawo masa abin da ya dace.